Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sakuwa ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ƙara samun goyon baya a jihar Kaduna bayan sauya sheka zuwa jam'iyyar SDP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. 'Yan takarar kansiloli 200 na jam'iyyar NNPP da suka saya takara a zaɓen ƙananan hukumomin Kaduna tare da dubban magoya bayan su sun sauya sheka zuwa jam'iyyar SDP. Taron sauya shekar ya gudana ne a hedikwatar jam'iyyar SDP da ke Kaduna, inda aka yi gangamin jama'a domin shaida karɓan kusoshin NNPP da suka canja jam'iyyar. Shugaban ƙungiyar masu sauya shekar, Injiniya Muhammad Yusuf Jibrin, ya ce sun bar jam'iyyar NNPP zuwa SDP ne domin ceto al'umma daga halin da suke ciki, kamar yadda Tribune ta tabbatar da labarin. A cewarsa, sun yanke shawarar shiga jam'iyyar SDP ne saboda ita ce jam'iyyar da za ta iya samar da dimokuraɗiyya da gaskiya ga al'umma tare da inganta walwalan talakawa. Muhammad Yusuf ya ce, a matsayin na jagoran wannan tawaga, mun zo nan don tabbatar da ficewarmu daga jam'iyyar NNPP zuwa SDP. Kowa ya san cewa tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya koma SDP, don haka mu matasa ne, ba za mu yi kasa a gwiwa ba, za mu bi shi domin ceto Najeriya da haɗin kanmu. 'Yan takararmu sun kai 200 tare da kimanin magoya baya 10,000, duk mun amince mu dawo jam'iyyar SDP. Hakan nan sakataren ƙungiyar Honorable Hashim Kurfi ya bayyana cewa sun ga dacewar sauya sheka a wannan lokaci domin samun mafita mai kyau ga al'umman Kaduna da Najeriya baki ɗaya. Mun yanke shawarar shiga jam'iyyar SDP domin a halin da ake ciki yanzu wajibi ne mu zaɓi jam'iyyar da za ta kai mu ga nasara. Kowa ya san irin halin da matasa ke ciki a yau. Babu ayyukan yi, wannan shine lokacin da ya kamata mutane su zo su shiga wannan tafiya domin ci gaban al'umman Kaduna da Najeriya baki ɗaya, in ji Hashim Kurfi. Ɗaya daga cikin kusoshi da suka sauya sheka, Honorable Abdullahi Muhammad Isa, ya bayyana cewa wannan rana za ta kasance abin tuna a rayuwarsu domin sun koma SDP domin inganta rayuwar al'umma. Wata rana ce mai muhimmanci da ba zan taɓa mantawa da ita ba, ranar da muka haɗa kai da wata sabuwar jam'iyya domin faɗaɗa hangen nesanmu da tabbatar da ci gaban mutanenmu, in ji shi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.